To, ‘yan uwana mata, ga wata mallaka mai suna fitsararriyar mallaka. Fitsararriyar mallaka, wato ita wannan mallakar shu'uma ce, taƙadiriya ce, hamshaƙiya ce. Mallaka ce ta zamani wacce muka yi wa take da Happy Ramadan. Don saboda wannan mallakar ire-irensu ne mace za ta yi amfani da su ta ga cewa namiji ya ba ta babbar kyauta a yi sallah cikin ƙoshin lafiya. Saboda kin san wasu suna cewa ba a amfani da maganin mata lokacin azumi, wannan kuskure ne. Saboda babu lokacin da ya fi cancanta da ke amfani da ire-iren mallakan nan da ke sa ki kama namiji a hannu kamar lokacin azumi. Mutum ya gama azumi, ya sha wahala, ya sha yunwa, ya sha mi, to kuma ya zo ya tarar da shimfiɗar shi kuma ba gamsarwa, ba gamsarwa, to kin ga ai an samu matsala. To fitsararren mallaka gaskiya tana da kyau, tana sa ki ƙwaci 'yanci, tana sa namiji ya ji cewa baya so ya rabu da mace, tana kwantar da hankali, tana sa ki gina katafaren gida a cikin tsakiyar zuciyar mai gida ya ji ba zai iya rabuwa da ke ba. Sannan ne kun san wannan sabulun Nurul Hubbi, duk da 'yan kasuwa sun lalata shi, amma duk waɗanda suka siyi ainihin Nurul Hubbi mai kyau, sabulu na farin jini da mallaka da ɗaukaka na maza da mata daga kamfanin Babangida Naira likitan mata, to shine sahihi ingantacce mai kyau. Sannan ne akwai wannan garin al'ajabu, shine garin wanda ke kwararo da ruwa da ni'ima da daɗi nan take da mallaka. Sannan ne wannan mallakar ita ma kun santa. Muna da magunguna na nono, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na farin jini, na karya sihiri, na neman mijin aure da dai sauransu. Sai an gwada akan san na ƙwarai. Akwai masu sayan ɗaɗɗaya da masu sari, duka akwai nasu.